Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyon, shine yadda za ka gano duk wani wanda ya kasance yana bibiyar ka a cikin Facebook ɗinka. Sau da dama za ka shiga cikin Facebook ɗinka sai ka ga ana ma wasu abubuwa wanda kai da kanka ka san cewar ba kai ne ka shiga ka yi su ba. Walau ko ana ma chatting ko kuma ko an yi ma posting a cikin Facebook ɗinka. To duk yayin da ka shigo ka ga wannan, to haƙiƙa ya kasance akwai wani wanda ya riga ya yi login na Facebook ɗinka a cikin wayarsa. To amma kuma kai za ka ga gashi ana bibiyar ka ɗin, har ma kana ganin posting ko kuma kana ganin wani chatting wanda kai ka san ba kai ka yi shi ba. To amma kuma baka san ta ya za ka gano wane ne ba, kuma ta ya za ka bi domin ka cire sa ba. To don ganin yadda za ka cire dukkanin wani wanda ya kasance yana bibiyar ka a cikin Facebook ɗinka, sai ku biyo mu cikin wannan bidiyon. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin
bidiyo. Wani lokaci ba, idan kana so ka gano dukkanin wanda ke bibiyar ka a cikin Facebook ɗinka, sai ka lalubo, ya ka shiga menu domin ka lalubo application ɗin naka na Facebook. Bayan ka lalubo shi, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Application ɗinka, Facebook ɗinka zai buɗo ma fuska kamar haka. Idan ya buɗo ma fuska kamar haka, idan ka duba daga can ƙarshen sama ɓangaren hannun damanka, za ka ga wasu layi-layi guda uku. A wata wayar kuma za ka ga ɗigo-ɗigo ne guda uku. To sai ka taɓa su ka shiga kamar haka. Kana taɓa su ka shigo kamar haka, sai ka jawo sama. Kana jawo sama daga nan ƙasa, idan za ka ga gashi nan an rubuta an sa setting, to sai ka taɓa wajen setting ɗin nan ka shiga kamar haka. Kana shigowa wajen setting zai buɗo ma fuska kamar haka. To idan ka duba, ga wani guri an sa password and security, sai ka taɓa ka shiga wajen wannan password and security ɗin. Sai mu jira ya kawo mu zuwa fuska ta gaba. To zai sake buɗo ma fuska kamar haka. Idan ya buɗo ma fuska kamar haka, sai ka sake ja sama. Idan ka sake jawa sama, ga wani guri nan dai aka sake cewa password and security, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To shi ma yana buɗo ma fuska kamar haka, sai ka ƙara ja sama. Ga wani guri na aka ce where you are logging in, to sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To kana taɓa ka shigo kamar haka, to sai ka, idan ya kasance ba account na Facebook guda ɗaya kake da shi ba, to za ka ga duk account ɗinka na Facebook ɗin da ke kan wayar sun bayyana kamar hakan yanda kake gani. To sai ka lalubi wanne ne ka ga ana bibiyar ka ko kuma wani ya yi login a cikin wayarsa na Facebook ɗinka. Kamar alal misali a ce wannan ne na farkon ne, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To kana taɓawa ka shigo kamar haka, idan ka duba duk ga model model na wayoyi nan yanzu da ya kasance an yi login a wasu wayoyi daban-daban ana bibiya ta, ma'ana duk waɗannan ga Tecno Spark Go 2023, ga Infinix Smart HD, ga kuma Android, ga nan ma Android Kano Nigeria Tecno Spark. To sai ka duba wacce waya ce ka san taka a ciki, wacce ka san ita ce taka. Gashi nan ma za ka ga Tecno Pop 8 yanzu kamar yadda yake, gashi nan da this device, ma'ana a wannan device ɗin shine na zaɓi na farko. Gashi nan za ka gani, gashi nan shine zaɓi na farko. To wannan shine device ɗinka, shine number wannan model ɗin wayarka. Ga wata kuma wayar nan daga ƙasa ana bibiya na da ita, an ce aka sa Tecno Spark Go Abuja Nigeria. Ana bibiya na a ita a kusa da a cikin Nigeria a Abuja. Nan kuma aka sa a ƙasa gashi nan Infinix Smart HD, ita ma ana bibiya na da ita a Abuja. Ga kuma wata Android ita kuma a Kano. A Kano ga wata kuma Android ita ma again a cikin Kano ake bibiya na da ita. Wannan kuma Tecno Spark Go ɗin nan ita ma a Abuja ne. To sai ka zaɓi wanne ne, sai ka duba ka ga duk wanda ka ga ba naka ba ne ba. To idan ka duba daga ƙarshen ƙasa ga wani jan rubutu, shuɗin rubutu nan, jan rubutu nan an sa select device to log out, to sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To za ka ga ya baka gurare kamar haka ɗin nan yanda kake gani. To idan ka duba sai ka duba ka ga wanne ne Wanne model ne ka ga ba naka ba? Duk model ɗin da ka ga ba naka ba, to da ka duba ɓangaren hannun daman nan naka, ga wasu circle circle nan za ka gani ɓangaren hannun dama a ƙarshen kowanne model na waya. To sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa shi kamar haka, za ka ga gashi nan ya nuna ma good, ga good nan blue. To wannan Infinix Smart HD ɗin nan zan yi login out ɗinsa in fitar da shi, ma'ana ana bibiya ta da shi. To kamar a ce shi ne kake so za ka cire, yake bibiya, ake bibiyar ka a wayarka, to sai ka taɓa shi, za ka ga wannan blue ɗin ya bayyana ja kamar haka da good. To idan ka duba a ƙarshen ƙasa, ga guri nan shi ma blue an sa log out, sai ka taɓa wannan log out ɗin. To kana taɓa log out ɗin nan, ga nan za su ce "You will no longer be logged in on the selected device." Ma'ana idan ka yi login out ɗinsa, shi kenan ya kasance ba an daina login ɗin da aka yi, zai fita daga nan. Sai ka taɓa wannan login out ɗin, gashi nan a ƙasa ɓangaren hannun dama ka. To sai ka jira. To yanzu kana ka gani yanzu yana gama login, "You have been successfully." To ka gani shi kenan, yanzu kun ga babu shi a jerin wayoyin model model ɗin da suke a ɗazu. Tecno ce dama HD, Infinix ce kai HD, yanzu kaga babu ita a ciki. To kamar haka za ka shigo cikin nan ka duba, ka lalubo duk wani wanda yake bibiyar ka a cikin Facebook ɗinka, ka ga wane ne, ka ga model ɗin wayar, ka ga kuma a ina ne, a wanne gari ne ake jan ake bibiyar kan. Kuma za a ga gashi nan an yi login ɗin wannan Facebook ɗin na tun 6 ga watan April, a misalin ƙarfe 8:54 aka yi login. Kamar wannan kuma da aka yi login a Najeriya, gashi nan today at 5 ima da ƙarfe 5 shi kuma da 27 shi kuma aka yi login. Wannan kuma Tecno Spark Go ɗin nan gashi an yi sa a Abuja, Nigeria, shi kuma ranar 18 ga watan Janairu at da ƙarfe 6 da minti 3 aka yi shi. To idan ma baka ga wannan select device ɗin to log out a wayarka ba, to kowanne device kake so ka cire ko kuma ka fitar da kaga ana bibiyar ka, to zaka iya taɓa kanshi kamar haka. Kana taɓa kanshi kamar haka, za ka ga gashi nan zai rubuta ma log out. To kana taɓa wannan log out ɗin, to shikenan, shi ma za ka ga ka fitar da shi, ka cire shi kowane ne. Ni abin da isa ba zan taɓa log out ɗin ba, saboda ita ma waya ta ce wacce aka yi login ɗin da shi. To yanzu zan koma. Wannan shine yadda ake za ka gano ka lalubo duk wani wanda ke bibiyar ka a cikin Facebook ɗinka cikin sauƙi ba tare da wani ɓata lokaci ba. To ya ɗan uwa mai albarka, dan Allah idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV da kuma ɗaya channel ɗin tamu mai suna Gyaran Waya da Flashing, dan Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.